أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri yake zo muku kai tsaye na Magada Annabawa. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu kuma malaminmu a wannan zaure, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barkanku da wannan lokaci.
Barka malam, muna godiya.
Da fatan kun zo lafiya.
Alhamdulillah, barka.
Masha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da malam a daidai wannan zaure, kuma insha Allah ta'ala muna amfani da wannan dama a madadin gidan TV Alwilaya muna isar da saƙon ta'aziyya ga al'umman musulmi bisa wato rashi da aka samu na shugaban ƙasa na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Sayyid Ibrahim Ra'isi, da shi da sauran makarrabansa waɗanda suka samu hatsari na jirgin sama a cikin wannan mako. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah Ubangiji ya yi musu rahama. To akarmakumullahu, idan masu kallon mu basu manta ba dai, kuna yi mana magana ne akan abin da wato ya shafi bayani akan muhimmancin haɗin kai a mahanga Alkur'ani mai girma. To insha Allah ta'ala za mu karkato da akala shirin namu domin ya zama shirin ya ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Muhammad, kamar yadda kuka gabatar.
Na'am, akramakumullah.
Bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi a mahanga na Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Kuma ba shakka mun gabatar da bayanai wanda muka ishara zuwa ga ayoyi na Alkur'ani masu girma wanda suka bayyana muhimmancin haɗin kan musulmi kuma da muhimmancin 'yan uwantaka tsakanin musulmi. Sannan kuma da kasantuwan cewa haɗin kan musulmi wani abu ne wanda ya zamanto kenan yana da asali a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Sabanin waɗanda suke tunanin cewa kaman shi mas'ala ta haɗin kan musulmi wata mas'ala ce wadda ta samo asali ne sakamakon yanayin da musulmi suka samu kansu a duniyanmu na yau.
Na'am.
Na matsalolin da suke fuskanta ɓangaren abin da ya shahe siyasansu, tattalin arzikinsu, tsaronsu da dai abin da ya kama da haka.
Na'am.
To mun ga cewa kenan wannan tunanin, wannan magana ba daidai ba ne, kuma ya sa ma Alkur'ani mai girma. Muna iya gani ƙarara kan cewa a wannan al'umma ta musulmi tun asali al'umma ce guda ɗaya wadda ta imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ta kasance tana kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saboda haka daga baya ne wannan sabanin ya shigo. Wani abu ne wanda kenan ya bijiro daga baya.
Ya shigo wa al'umma. Na'am.
Amma asalatan sun kasance kenan abu guda ne. Sannan kuma musulunci ya zo da wannan ƙudura na duk wani ikhtilafi wanda zai iya zo ya iske cikin mutane waɗanda ba su musulunta ba kamin zuwan shi, yana da wannan ƙudura na ya musuluntar da su kuma ya haɗa kansu ya maida su abu guda.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka gani cikin bayanin da muka karanta cikin aya mai girma a cikin Alkur'ani mai girma, wadda take magana game da abin da ya shahe kabilan Aus da kuma Hazraj.
Da Khazraj, na'am.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun kasance watan bakin gaban wuta.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da su. Sannan kuma sun kasance da su maƙiyan juna ne.
Na'am.
Ba su ga maciji tsakaninsu, amma Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin manzo sallallahu alaihi wa sallam sai zamanto ya haɗa tsakanin zukatansu. Suka waye gari watan da in ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala suka waye gari su 'yan uwan juna.
Na'am.
Saboda haka hakika mun ga cewa A musulunci yana da wannan ƙudura na haɗa kan mutane, sannan kuma haɗin kan mutane hakikatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bashi sunan da cewa ni'ima ne daga gare shi, wanda duk inda aka ga al'umma ta haɗu to ana ganin kenan alamar rahama da kuma ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala tare da wannan al'umma.
Mm. Mm. Mm.
Duk inda kuma al'umma ta rarrabu to ana ganin alamar azaba da kuma rashin tausayi
Na'am. Mm. Mhm. Na'am.
da rashin dacewa a cikin wannan al'umma ɗin shine.
Mm. Yake tattare da wannan al'umma ɗin. Na'am.
To wannan yana ba mu daman mu iya fahimtar matsayin musulunci da kuma irin gudunmuwan da musulunci ya ba da wurin haɗa kan al'umma.
Mm. Na'am akramakumullah.
Kenan idan al'umma ta samu matsala a lokacin da a irin wannan lokacin da muke na matsalan saɓani da kuma abin nan rarrabuwa da nisa da juna da gaba da juna, to ya kamata ya zamanto ta koma ma asalinta ne.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm.
Koma ma asalinta kuma yana buƙatar ya zamanto kenan ta koma ma Alkur'ani mai girma, ta koma ma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
To sai zamanto kenan ta samu wannan matsayin da take da shi na ainihin watan na farko, ta koma kenan zuwa ga asalinta, za ta samu ƙuduranta, za ta samu izzanta, za ta samu ɗaukakanta.
Mm. Mm. Na'am.
A lokaci guda zai zamanto kenan dukkan matsalolinta sun warware.
Mm. Za su warware.
To wannan yana nuna mana hakikatan Alkur'ani, kuma mun ishara kan cewa Alkur'ani yana da wannan abin nan, yana tabbatar da cewa haɗin kan musulmi yana da asala a cikin musulunci.
Na'am. Mm.
Sannan mun ishara kan cewa ban da ma abin da ya shahi haɗin kan musulmi, wato Alkur'ani ba kawai ya yi kira ba ne zuwa ga musulmi su haɗa kansu ba, kuma ya hani daga rarrabuwansu ba.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm.
Idan ma sun samu matsala na saɓani ko jayayya, to ya yi ishara zuwa ga hanyar da za su bi wurin ganin cewa sun haɗa kansu.
Na'am. Mm. Mm.
Mun ishara zuwa ga aya na Alkur'ani da ke nuna fa in tanaza'tum fi shay'in ila Allah wa rasul.
Fi shay'in farudduhu ila Allah.
Saboda haka kenan a koma ma Allah da manzo in ma an samu saɓani, halli ne wanda Alkur'ani ya ba da wannan, kuma yana warware abubuwa da daman gaske.
Na'am. Na'am akramakumullah.
Mun ce da yawa daga cikin ikhtilafat wanda aka samu da rarrabuwa da aka samu tsakanin musulmi sakamakon son rai da kuma ta'assubanci na mazhabi, kowa yana son ya zamanto ya bayyana kanshi kuma ya fifita kanshi akan wani shi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma in abin a ce misali a koma zuwa ga Alkur'ani ne, Alkur'ani yana magana sifofi biyu yake ishara kansu, kuma yana magana kan ainihin watan musulmi, kuma yana magana akan muminai.
Mm. Na'am.
Amma haka yake ishara. Saboda haka wata firka ba za ta samu daman ta ce ba misali an yi bayanin ta Alkur'ani ƙarara ta yanda zai zamanto kenan ta nuna kenan in duk wani wanda bai da wannan sifa ɗin to Alkur'ani bai yarda da shi ba misali.
Mm. Mm. Na'am.
Na'am, tana iya wani misali wani ya istidlali da wasu muwasafat wanda Alkur'ani ya ba da, wasu sifofi wanda Alkur'ani ya ba da na wasu mutane, ce wannan sifa tana intibaki a kan shi.
Mm.
Wannan wata mas'ala ce.
Na'am akramakumullah.
Ya yi isti'ana da hadisai na tafsiri ya tabbatar da wannan, wannan wani mas'ala ne daban. Amma sarahatan abin da yake haɗa kan musulmi shine wannan musuluncin da kuma wannan sifa ta musulunci ɗin, kuma da wannan imani da kuma wannan sifa ta imani.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka musulmi a matsayinsu musulmi abu guda ne, muminai a matsayinsu muminai abu guda ne.
Mm.
Kuma Alkur'ani ya nuna kenan su kansu haɗe ne, kuma su majibinta al'amarin sashe ne, sashen su majibinta al'amarin sashe ne, sashen su masoyin sashe ne, sannan su 'yan uwan juna ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
To duk wannan yana nuna mana asalan haɗin kai na ainihin watan musulmi.
Na'am akramakumullah.
Daga cikin ayoyin da muka ishara a kansu, mun ishara zuwa ga aya ta 92 a suratul Anbiya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan al'umma ce guda, addinin ta guda, saboda haka ubangijin ta guda, saboda haka ta haɗu a matsayin ta al'umma guda ta bauta ma Allah subhanahu wataala, Ubangiji wanda yake makaɗaici, baya da abokin tarayya.
Mm. Na'am.
Sannan kuma aya ta cikin suratul Mu'minun ita ma ta ishara khitabai zuwa ga manzanni, ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibat wa'malu salihan, ce inni bima ta'maluna alim, cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun.
Mm. Na'am. Ummatan wahida. Mm.
Cewa Allah subhanahu wataala ne khitabi zuwa ga su manzanni, wanda yake khitab ne zuwa am har zuwa ga waɗanda Suka yi imani da wannan manzanni kan cewa su ci daga cikin abin da yake halal na arziki na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma su aikata ayyuka nagari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya san me suke aikatawa.
Mm. Na'am.
Sannan lalle wannan al'umman tasu al'umma ce guda, kuma Allah shine ubangijinsu, su yi tsoronsa.
Mm. Na'am.
A cikin wannan ayoyi guda biyu yana ishara kan cewa ɓangaren ibada da kuma ɓangaren tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Jin tsoron Allah. Na'am.
Wannan shine ya kamata ya zamanto hadafi, watan bauta ma Ubangiji ɗaya sannan kuma a ji tsoron shi.
Mm.
Wannan suna taimakawa wurin haɗin kan al'umma.
Na'am.
Wato duk inda ya zamanto ba Allah ba ne hadafi, watan ba wai ana son a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba ne, wasu masalih ne wanda suke shaksiya.
Mm. Na'am.
Duk inda yake kuma ba ɓangaren abin da ya shahi taqwa ba ne yake mi'yar ba, ba shi ba ne ainihin watan hadafi.
Mm.
Kawai mutane suna son su cimma wasu manafi ɗinsu ne shaksiya, wannan wani abu ne daban, zai zamanto kenan bayan da za a yi su iya haɗa kansu.
Manufofi ne nasu na ƙashin kansu.
Kuma wani ai ganin abin da ya rarraba al'umma wannan ne.
Na'am.
Amma idan za a haɗu akan hakikatan Allah shine hadafi kuma shine gaya, shi ake son a bauta ma kuma shi ake jin tsoro, to za a ƙaddamar da maslahan musulunci akan duk wata maslaha.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
To wannan kuma abin da Alkur'ani yake mana ishara kenan.
Mm. Kenan akramakumullah, kamar duk irin saɓani da ake samu wannan, ko da an ce a zo a haɗa kai sai a ga cewa kan ya ƙi haɗu, to ba a haɗu ba ne ba akan abu wanda yake na Allah.
Na'am. Shine
Misali an haɗu ne ana so ne a haɗu akan wata maslaha wadda take ta shaksi.
ƙwarai.
Kowa yana so ya haƙƙaƙa wata manufa tashi ta ƙashin kansa.
Shine. Shi yasa kuma duk wani haɗin kai wanda yake misali hadafin shi na ƙarshe ba Allah ba ne, to zai dinga samun matsala.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba zai kai ga ainihin watan natija ba.
Mhm. Na'am.
Kaga misali shi haɗin kai na musulmi ya kamata ne ya kasance akan asasin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Ya zamanto wannan shine hadafi. Muna son mu haɗa kanmu ne saboda mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Muna son mu haɗa kanmu saboda mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
To wannan shi haƙƙaƙa umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Kuma shi ne zai wanzar da wannan haɗin kan da ake so.
Shi ne zai wanzar da duk haɗin kan da ya zamanto akan wannan asasin, to wannan zai ɗore kuma zai kai ga natija.
Na'am.
Amma idan ya zamanto wasu ahdafu ne daban, to zai zamanto kenan ana nesa da Allah kuma ana nesa da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Kuma sannan babu zaman akan cewa wannan haɗin kan zai iya kai labari.
Na'am. Gaskiya ne.
Haka nan a cikin suratul Rum shi ma mun gani aya ta 31 zuwa 32, Allah ta'ala yana bayani game da abin da ya shahi muminai kan cewa munibina ilai wattaquhu, saboda haka kasance wato masu komawa kenan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da tuba da ikhlasin aiki, sannan kuma ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar imtisali da umarnin shi da kuma nisantan hanin shi.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Na'am.
Sannan ya zamanto kun tsaye da sallah, tun kenan tsaye da sallah da arkanikinta da wajibatikinta da sharuɗanta da adabinta da duk abin ta kunsa.
Mm. Na'am akramakumullah.
Saboda haka kasance wala takunu minal mushrikin, kenan kada ku kasance daga cikin mushrikai, kada ku haɗa bautan Allah subhanahu wa ta'ala da waninsa.
Mm. Na'am.
Sannan ya ce min alladhina, suwa wannan mushrikan, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun.
Na'am. Farihun.
Ka gani, kada ku kasance kenan daga cikin mushrikai wanda suka kasance a halin son rai, wa gane ba, wanda suka kasance kenan sun canza addininsu, wanda ainihin wato suka riƙe sashen addini suka bar sashe, wanda suka kasance kenan ƙungiyoyi daban-daban, kowa yana alfahari da ƙungiyar shi da biyan da yake ma jagoran.
Mm. Mm. Na'am.
Kar ku kasance haka nan.
Mm.
To saboda haka zai zamanto kenan shi Allah subhanahu wa ta'ala baya son ku rarraba, bai son ku yi nesa da gaskiya, bai son ya zamanto kun kasance ƙungiya ƙungiya, domin wannan ba maslahan ku ba ne kuma ba za ku kai labari ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To wannan duk yana nuna mana kenan irin mawƙifin shi Alkur'ani mai girma game da abin da ya shahi haɗin kan ainihin wato al'ummar musulmi.
Mm. Haɗin kan al'ummar musulmi. Na'am akramakumullah.
Hakanan aya ta cikin suratul Anfal, aya ta 61 zuwa ta 63.
Mm. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala na bayani game da manzo, game da sulhun shi da ainihin wato mushrikai, cewa in janahu lisalm fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
Cewa idan sun karkata zuwa ga ainihin watan Sulhu, to kai ma ka karkata zuwa gare ta kuma ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Shi Allah ta'ala shi mai ji ne kuma masani ne. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. In kuma suna son su yaudare ka, to Allah ta'ala shine mai isan maka.
Na'am. Mm.
Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin.
Mm.
Shine wanda ya ayyada ka da ainihin watan nasaran shi kuma ya ayyada ka da ainihin watan muminai.
Na'am.
Wa allafa baina qulubihim.
Mm.
Sai Allah ta'ala ya haɗa tsakanin zukatan waɗannan muminai ɗin, wanda Allah ta'ala ya ce ma annabi law anfaqta ma fil ard ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim.
Mm. Na'am.
Tunda zaka yi infakin dukkan abin da adda kuwa cikin wannan doron ƙasa domin ka haɗa kansu, to ba za ka iya kai wannan ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ainihin waton haɗa zukatansu, wanda yake nuna mana kenan
Mm. Mm. Mm.
shi Allah subhanahu wa ta'ala kenan yana son ya ga al'umma abu guda.
Na'am.
Kuma idan al'umma ta haɗu don ta bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, don ta ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to tana da wannan tukuncin na ya haɗa tsakanin zukatansu.
Mm. Ya haɗa kanta, na'am, ya haɗa zukatansu.
To duk al'ummar da ta haɗu, duk mutanen da suka haɗu, ya zamanto hadafinsu Allah ne, to Allah zai haɗa zukatansu.
Mm. Mm. Na'am. Mhm.
Duk inda kuma ka ga rarrabuwa, to niyoyi sun samu matsala.
Mm. Akwai waɗanda ba Allah suka nufa ba kenan.
Shi ne.
Na'am.
To kuma haka ake samun matsala cikin dukkan al'amura na musulmi.
Mm.
Wasu niyyansu yana da kyau, wasu niyyansu baya da kyau. Wani ya zo Allah ne yake nema, kan yana neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Mm. Na'am.
Yana son ya bi Allah, yana son ya ji tsoron Allah, yana son ya zama managarci.
Mm.
Wani kuma ba hadafin shi ba ne wannan.
Na'am.
To sai zamanto an dinga samun matsaloli. Irin wannan mutane bai yiwuwa a haɗa Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa zukatansu.
Ya haɗa zukatansu, na'am, tunda manufa ta bambanta malam.
Saboda haka wanda suke hadafin su guda shine manufa ta bambanta.
Na'am. Mm.
To wannan duk yana ishara ne akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana goyon bayan haɗin kan al'umma, sannan kuma bai son rarrabuwanta.
Rarrabuwarsu. Na'am.
Ya yi son ya ga al'umma guda. To kuma wannan shine abin da ya ta ishara a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Hakanan a cikin Suratun Nisa aya ta 114 zuwa 115, shi ma yana ishara ayan la khaira fi kasiran min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran azima wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kaga wannan Allah subhanahu wa ta'ala nuna abin da ya shahi mutane su zauna tsakaninsu suna ganawa suna tattaunawa a sirrance, dukkan shi babu alkhairi a cikin shi, amma ya istisna'in wani zaman, wani ganawan, wani zama na sirri ban da shi.
Na'am. Mm. Mm.
Idan ya zamanto kun haɗu ne, kun zauna kuna tattaunawa ne, kuna umarni da a yi infaki, a taimaka bayan Allah subhanahu wa ta'ala, a yi sadaka, a ba da zakka, ko kuma wani aiki mai kyau au ma'arufin, ko kuma islahi tsakanin mutane.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kaga nan wurin matsalan islahi tsakanin mutane
Mm. Mm. Domin ne kawo gyara cikin al'umma kenan.
domin kawo gyara.
Na'am.
Tun kawo gyara wato tun daga abin da ya shahi mutum biyu, misali
Mhm.
musulmi biyu ko muminai biyu tsakanin su, gyara tsakanin su, ko tsakanin ma'aurata guda biyu, ko kuma tsakanin usra, ko tsakanin dangi, ko tsakanin wata ƙabila, ko dai tsakanin wasu mutane, ko tsakanin su musulmi umuman, inda ya zamanto wannan shine hadafinku, to wannan zaman naku na najwa bai zamanto ba kenan haramun ba.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am.
To kuma wannan dole ya zamanto akwai alkhairi cikin shi.
Mm. Kuma akwai alkhairi a cikinsa.
To kuma wannan dole ya zamanto ibtiga a mardatillah.
Na'am. Mm.
Inda ya zamanto ana neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna kenan bayan da za a haɗa kan al'umma, inda hadafin shi kan shi na haɗa wannan al'umma ɗin ba neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Mm. Na'am.
Wanda ya nuna shi Allah subhanahu wa ta'ala dukkan ayyukan mutane yana karɓan su ne akan asasan tsoron shi, na ma ya taqabbalu Allah minal muttaqin, ko akan asasan ikhlasi.
Min al-muttaqin. Na'am. Mm.
Yana buƙatar ya zamanto saboda shi ne kaɗai aka yi. Misali wani zai yi sa'ayi domin haɗa kan musulmi, amma saboda ya zamanto ya samu sum'a, ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ba.
Aka yi wannan aiki. Na'am. Mm. Mm. Yana da wata manufa tashi.
Yin shi ne ko ya samu wata mawqi'iyya tsakanin musulmi na ya jagorance su ko abin da ya kama da hakan dai bai zamanto ba kenan ibtiga mardatillah.
Na'am. Mm.
To duk wanda ya saboda neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ce za mu ba shi lada wanda yake mai girma.
Na'am.
To haka nan kuma wanda ya saba ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan kenan ainihin watan shari'a ta bayyana masa, ya bi wani hanya daban wanda yake ba na muminai ba, wanda watan gaira sabilil mu'minin, wanda yake nuna kenan muminai su ma suna da nasu hanya, wanda ya nuna kenan su muminan nan kansu haɗe kuma hanyar su ya kamata ya zamanto a bi, kuma hakikatan hanyar su bai sa ma hanyar manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
To kuma duk lokacin da ya zamanto mutum ya sa ma wannan hanya din, to zai zamanto kenan Allah ta'ala zai ƙyale shi da abin da ya ɗaukan ma kansa da hanyar da ya bi saɓanin shine nuwallihi ma tawalla, shine kuma a ƙarshe makoman shi jahannama wa sa'at masira.
Mm. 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 Na'am. Da ƙoƙarinsa. Na'am. Kuma ƙarshe ba zai ga wata natija ba. Wal iyaz billah. Mm.
Allah ta'ala ya kare mu.
Amin ya Rabbi.
To haka nan a cikin suratul Hujurat aya ta 10 shi ma ya bayani cewa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun.
Mm. La'allakum turhamun.
Shi ma yana nuna kenan su mu'minai ƴan uwan juna ne, sannan kuma in ma an samu wani saɓani tsakaninsu to a yi sulhu.
Na'am.
Ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku guda biyu, wato tsakanin ku ya ku ya zamanto in kun samu saɓani ku yi sulhu.
Mhm. Mm. Mm. Ku yi sulhu. Na'am.
Wanda ya nuna kenan Allah subhanahu wa ta'ala bai son ya zamanto wannan saɓanin ya ci gaba har ya canza ya zama wani abu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Ko ya tasiri ya zauna.
Kenan shine kenan ana buƙatan da warware a sulhunta tsakanin a dawo daidai.
Na'am. Mm.
Wattaqullaha la'allakum turhamun, kuma dai bayan dai kan taqwa ɗin nan, a haɗa kai, a ji tsoron Allah in ana son a samu rahama na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. A ji tsoron Allah. Mm. Na'am.
Kenan duk abin da awamil ɗin samun rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna kenan haɗin kan al'umma da bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, jin tsoronsa, wannan shine zai kai su ga samun rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Na'am.
Saɓanin haka kuma zai kai su zuwa ga azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Zuwa ga azaba. Mm.
To haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yana khitaba zuwa ga su mushrika a cikin suratul Tauba aya ta 11.
Mm.
Ana cewa na'am.
Kuma malam wannan haɗin kan kamar yadda la'alla kamar a zaman da ya gabata ne kun ɗan yi tsokaci kaɗan cewa tsoron Allah shine yake sawa a yi shi, in ba tsoron Allah ba zai yi ba.
Shine
Kamar yadda kuma ayoyin da kuka ambata mana ma yanzu, na ji wasu mafi yawancinsu za ka ji ana magana tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a yi sulhu, a haɗa kai.
sosai. Na'am. Sosan gaske.
Mm.
To ka gani don yana nuna mana lokaci guda darasi ne na kowane musulmi ya yi muraja'an kanshi, ya bincika zuciyar shi ya ga mustawan tsoron Allahn shi, ya irtibatan shi, ya alaƙan shi yake da Allah subhanahu wa ta'ala, wace mustawa ne ya kai, wani mataki ne ya kai na ainihin watan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Gaskiya ne wannan. Mm. Gaskiya ne malam. Mm.
Saboda idan ya zamanto mutum bai samun ci gaba a cikin tsoron Allahn shi, to akwai matsala.
Na'am. Mm. Na'am. Akwai matsala kenan.
Akwai matsala saboda kenan mutum ba zai ɗanɗane jin daɗi ba na kusancin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Sannan akwai ihtimalin duk wata guguwar da za ta zo, duk wata fitina da za ta zo ya zamanto kenan ta biya da shi.
Mm. Mm. Za ta iya wucewa dai.
Shine sakamakon ba bai da mustawa wanda yake matlub na ainihin watan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai taimaka mashi wurin tatbiqin maqasid kan Allah subhanahu wa ta'ala da muradan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ishara a kansu a cikin wannan ayoyin da muka bayani.
Mm. Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Na'am.
Saboda haka nan wurin ma yana ishara cikin suratul Tauba aya ta 11, yana cewa fa in tabu wa aqamus sala, yana bayani game da abin da ya shahi mushrikai kan cewa idan ya zamanto sun tuba kuma suka tsaya da sallah, wa atawu zakka, kuma suka ba da zakka, to sai ce fa ikhwanukum fid din,
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
to sun zama ƴan uwanku a cikin addini.
Mm.
Kaga yanzu wannan wasu suna ƙoƙari ta kowane hali su ce misali ƙungiya kaza ko firka kaza ba ƴan uwanmu ba ne, mun bamu da wani alaƙa da su, ba za mu yi sallah tare da su ba, kuma ba mu da wani irtibati da su.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Alhali Allah subhanahu wa ta'ala ya ishara nan wurin cikin wannan aya misali ya ishara zuwa ga wahdatul amal, Da ya shahi kenan watan kenan haɗin kan al'ummar musulmi ɓangaren abin da ya shahi aiki, wanda can gaba darussan da muka yi mun ishara kan shi, kan cewa ɓangaren abin da ya shahi shari'a, ba ɓangaren abin da ya shahi abubuwa ba na aƙida kamar sallah da zakka.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Da zakka, na'am.
Wannan aya ta ishara a kan shi, kan cewa idan har ya zamanto sun tuba, ma'ana suka musulunta, su wannan mushrikan suka tsaye da sallah suka ba da zakka, to shikenan fa ikhwanukum fid din.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Sun zama 'yan uwa kenan.
Ka kenan waɗannan abubuwan sun isa zamanto mushtarakat ne tsakanin su waɗannan mushrikan da suka tuba da ainihin watan musulmi.
Mm. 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 Na'am. Mm. Sun zama mai iyali kenan ma.
Shikenan kawai sun zama 'yan uwan juna. To saboda haka su 'yan uwanku ne addini, ma'ana 'yan uwanku ne musulmi.
Na'am. Mm.
Ku karɓe su a matsayin 'yan uwanku musulmi, kar ku yawwa, kar ku kore su, kar ku hudda su daga cikin addini.
Mm. Babu wani sauran tawili. Na'am. Mm.
To kaga yanzu mutum za ka same shi ya yi imani da Allah kamar usul ɗin da muka ishara a kansu guda uku, yana kaɗaita Allah, ya imani da manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya imani da ranar ƙarshe, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, amma kuma wani ya ce shi bai yarda da musuluncin shi ba.
Mm. Na'am. Sosai. Mm. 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 Na'am. Mm. Wani ya ce bai yarda da musuluncinsa ba.
Me yake nufi?
Gashi kuma aya tana magana akan cewa in dai sun yi imani, sun yi wa'innan sharuɗɗukan sun cika, to sun zama 'yan uwanku.
Ka gani? Shine, shine.
Kaga wani kuma ya zo ya ce shi bai yarda ba kaza.
Kaga ya ce shi bai yarda ba, ana ganin cewa kawai kamar yanzu shi shine ma'auni na musulunci.
Kaga wani abu ne. Eh.
Duk wanda ya yarda da musuluncin shi to musulmi ne, duk wanda bai yarda da musuluncin shi ba musulmi ba.
Mm.
To wannan matsala ne.
Ba musulmi ba ne.
To irin wannan abubuwan su suke kawo matsala a cikin musulmi, kuma su ne suka zamanto awamil wanda suke na ainihin waton hakika wanda suka raba a kan musulmi.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Sannan kuma ayar da muka yi bayani kanta ita ma game da abin da ya shafi i'tisami da ainihin waton hablillah.
Na'am.
Ya aya ta yawa ta 200 da 102 da kuma 103 a cikin suratu Ali Imran.
Mm. Wato riƙo kenan. Na'am. Na'am, akramakumullah.
Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Mhm.
Wannan muka isharar kan Allah subhanahu wa ta'ala bayani kan cewa kada mutum ya yi sake ya mutu sai yana musulmi. Wannan nake shine ma'auni a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan musuluncin nan wanda ya haɗa duk wani wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ya imani da manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya imani da ranar ƙarshe, to saboda haka shi musulmi ne.
Mm. Subhanahu wa ta'ala, na'am. Mm. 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 Ba za a tambayi mutum wata ƙungiyar shi ba cewa ɗan kaza ne, ɗan kaza ne.
Wata ƙungiya ko wani mazhaba ba, a gani. Sannan Allah ta'ala ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Jami'an wala tafarraqu.
Haka kenan i'tisami da ainihin watan igiya na Allah subhanahu wa ta'ala, wato hanya na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Hakanan kuma wasu ayoyi suna ishara zuwa kan i'tisami da Allah subhanahu wa ta'ala. Misali kamar nan gaba za mu gani akwai malaman sunna wanda sun yi ishara game da wannan aya ta wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Mm.
Daga cikin su akwai al-Qurtubi.
Na'am, akramakumullah.
A gani yana ishara ƙarƙashin wannan aya din, yana cewa inna Allaha ya'muru bil ulfa, cewa Allah ta'ala yana umarni da ainihin wato a haɗa kai, a zama abu guda, wa yanha anil furqa, kuma yana hani daga ainihin watan rarrabo.
Mm. Na'am, akramakumullah. Na'am. Mm.
Wannan kaga malaman sunna ne.
Rarrabuwa, na'am.
Yake cewa li'anna al-furqata halakatun, saboda ita rarrabuwa zai zama to kenan menene?
Mm.
Halaka, zai zama to halaka ne. Idan mutane sun rarrabu sun zama to ƙungiya ƙungiya, to zai zama to kenan suna cikin halaka.
Mm. Mm. Tana kaiwa ga halaka kenan, akramakumullah.
Yawwa. Wal jama'ata najatun, haka nan kuma ita jama'a zamanto kenan an zamanto jama'a guda, an zamanto al'umma guda, an zamanto kenan ana tare.
Mm. Tsintsiya maɗaurinki ɗaya kenan, na'am.
Yawwa. To zai zamanto wannan shine tsira.
Na'am.
Wannan malaman sunna ne, kuma ba shakka su da yawa daga cikin makaranta musamman malamai sun ga waɗannan bayanai na waɗannan maluma ɗin, amma kuma za ka samu cewa wasu suna da gudunmawan da suke badawa, mummunan gudunmawa na rarraba kan musulmi.
Mm. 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 Rarraba kan, wal iyazu billah.
A gani haka nan shi ma akwai Ibn Kathir, shi ma ƙarƙashin wannan aya yana ishara, malaman sunna ne.
Mm. Mm. To akramakumullah, ban sani ba ko za ku ba mu dama idan muka dawo sai zama an ɗora mana duba da na ga an ɗauki sabuwar magana.
Lokaci ya to insha Allah khairan. To insha Allah khairan.
Na'am. To masu kallon mu masu daraja, insha Allahu ta'ala za mu je hutun ƙanƙanin lokaci domin mu anshi wannan saƙon. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci a cikin wannan shiri naku na Magada Annabawa. A Inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. To akarmakumullahu, mun sake waiwaiwa zuwa gare ku.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi bayani kan cewa game da wannan aya ta wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Na'am, akramakumullah.
Malaman sunna sun yi bayani kan muhimmancin haɗin kai, kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da ya zamanto kenan an haɗa kai ne, kuma ya hana da a rarraba.
Na'am.
Sannan cikin haɗin kai akwai tsira, cikin rarrabuwa kuma akwai halaka.
Na'am.
Wannan kuma ba shakka malamai sun san waɗannan bayanan kuma
Gaskiya ne. Kuma waƙi'iyya ma tana tabbatar da haka malam.
shi ne. To saboda haka
Tunda yanzu ko halin da ake ciki a duniyar mu ta musulmi za ka ga abin a fili yake, waƙi'iyya ta tabbatar da haka.
in ka gani, to kaga kenan bai kamata ba ya zamanto
Mm.
su misali musulmi sun gafala wannan janibin, musamman malamai, kada ya zamanto khitab ɗinsu, bayanan da suke yi yana taimakawa wurin rarraba kan al'umma musulmi, sannan kuma da nisantarwa tsakaninsu.
Mm. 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 Gaskiya ne malam.
Lazim ne ya zamanto a kodayaushe bayaninsu yana kusantar da musulmi tsakaninsu, sannan kuma yana haɗa kansu, yana kusantar da su da junansu, sannan kuma yana kare su daga ainihin watan haɗin kai.
Mm. Mm. Sosai. Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Haɗin kai, na'am. Kuma malam, in ya kasance kamar irin da an samu matsala ne ko na gafala ko na sakaci da sauransu, to ya kamata ya zama a wannan matakin da ake ciki ko wannan marhalar da ake ciki a duniyance, ya kamata al'ummar musulmi su yi hoɓɓasa wajen ganin cewa sun dawo da wannan wato haɗin kan a tsakaninsu, wanda dama kuma shine asalinsu kamar yadda kuka yi mana bayanai a kai.
Na'am. Sosan, sosan gaske. Saboda sun riga sun ga bayan da ake kan cewa babu tsira a cikin rarrabuwa, sun gane shi amalan.
Mm. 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 Gaskiya ne malam.
Tun bai amfane su ba a cikin duniyansu, barantana ma lahiransu ba.
Mm. Balle a lahirarsu kuma. Na'am. Kuma babu wata riba a ciki.
Kenan shine babu wani riba a ciki.
Mm.
Kenan lazim ya zamanto sun koma ma asalinsu ta hanyar haɗa kansu da kusantan junansu da yi ma junansu uzuri, sannan kuma da fifita maslahan musulunci akan duk wata maslaha.
Mm. Ƙwarai. Mm. Na'am.
Kuma ya zamanto Allah ne hadafinsu, neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala suke yi, sannan kuma ya zamanto hadafinsu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma jin tsoron shi.
Mm. Bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wannan shine zai kai su ga natija.
Mm. Na'am. Wanda yake da wani manufa nashi ko kuma yake da wani abu nashi wanda yake shaksi ne nashi, misali yana da wata mas'ala tashi ko wani hadafi nashi, misali kamar mutum an ce yana da mabiya ne, misali yana kallon wannan mabiyan nashi kar ya zama yanzu in an zo an haɗa kai sun rabu da shi.
Hakan ɗaya daga cikin na'am. Eh.
To kada ya kalli wannan, ya kalli menene fa'idar da yake ciki da ga dangane da al'ummar musulmi baki ɗaya.
Na'am. Shine. Yauwa. Kaga kenan indai yana ganin misali in har maslaha shi ce yake kallo misali, shi in zai rasa wani jagoranci misali ko zai rasa wani abin duniya, kaga wannan maslahan shi ne, ba maslahan musulunci ba.
Mm, mm. Na'am, na'am. Mm, mm, mm. Ba maslahan musulunci ba ne ba, na'am.
To amma ya dubi maslahan musulunci wanda ainihin watan ya game maslahan kowa da kowa, kuma zai kai musulmi zuwa ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya kamata ya zamanto hadafi.
Mm. Na'am. Mm, mm. Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Kuma malam wataƙila ya iya yiwuwa ma wannan ɗin ya kalli maslahan musulunci ɗin ba abu ba ne ba wanda ya kamata. Bal abu ne za a iya cewa kamar ya zama ma wajibi ne kenan misali.
Na'am. Sosai. Lazim ne ya zamanto kenan hadafin maslahan musulunci a fifita shi akan duk wata maslaha.
Tunda na'am. Akan kowane, na'am, na'am.
Kamar yadda yake wani lokaci a musulunci muna iya ganin maslaha ta jama'a ta yi maslaha ta ɗaiɗaikun bisa kan ƙa'ida na musulunci ta ɗaiɗaikun mutane.
Na'am. Mm. Na'am.
Idan ya zamanto ma an samu karo tsakanin maslaha na jama'a da maslaha na ɗaiɗaikun mutane, ana ƙaddamar da maslahan jama'a akan maslahan ɗaiɗaikun mutane.
Na'am, akramakumullah. Mm. Na'am.
Ka gani? To wannan kuma bai saɓa ma hankali ba, bai saɓa ma ainihin watan fitra ba ta ɗan adam, sannan kuma shari'a na ta'yidin shi.
Na'am.
To saboda haka ya kamata ya zamanto hadafin musulmi wannan ne. A duk inda ya samu kanshi, kada ya zamanto ta ɓangaren shi ne za a samu matsala wanda zai kawo rarrabuwar musulmi.
Mm. Na'am.
Sannan kamar da muka bayani, Ibn Kathir shi ma daga cikin malaman sunna ya kawo bayani game da abin da ya shahi ƙarƙashin wannan aya ta I'tisam.
Na'am, akramakumullah. Mm.
Yana cewa amarahumullahu azza wa jalla fil ayatil karima bil jama'a. Yana ishara kan cewa Allah ta'ala umarce su a cikin wannan aya da su lizimci jama'a.
Na'am. Na'am.
Wato ya zamanto kenan ana tare, kada ya zamanto an rarrabu ko kuma wani misali ya hita daga cikin jama'a ya koma gehe shi kaɗai misali.
Mm. Mm.
Ma'ana jama'an musulmi Wanda suke kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma suka yi imani da ranar ƙarshe.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wannan su ne abin nufi. Sannan wa nahahum anil furqa, Allah ta'ala ya hana su daga ainihin watan rarrabuwa.
Mm. Mm. Rarrabuwa. Na'am.
Sannan ishara kan cewa qad waradat al ahadith al muta'addida bin nahyi an at tafarruq.
Mm.
Akwai hadisai birjik wanda za mu gani nan gaba muka zo bayani game da abin da ya shahi haɗin kan musulunci a mahangan sunna, wanda suke hani daga ainihin wata rarrabuwa, wal amr bil ijtima' wal i'tilaf, suna umarni kuma da a haɗu kuma a haɗa kai a kusanci juna.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
Sannan kuma yake cewa wa qaddamina Allahu lahum ay lil muslimina al ismata min al khata inda ittifaqihim wa ijtima'ihim wa khifa alaihim al khata inda al iftiraq wal ikhtilaf.
Mm. Na'am.
A ce hakika Allah ta'ala ya lamince ma wannan al'umma ta musulmi kenan suna da isma idan ya zamanto wato suna da kariya ta musamman daga ainihin watan kuskure.
Mm. Na'am.
Allah ta'ala zai kare su daga yin kuskure a lokacin da suka haɗa kansu akan wani al'amari.
Mm. Mhm.
Wannan kuma albarkacin haɗin kansu.
Na'am.
Wato idan suka kansu ya haɗu akan wani al'amari, to zai zamanto kenan Allah ta'ala zai kare wannan al'amarin daga ainihin watan kuskure.
Mm. Mm. Na'am.
Hakanan kuma idan ana ji musu tsoro akan ainihin watan kuskure a wani lokaci inda suka rarrabu kenan suka samu ikhtilafi.
Mm. Na'am.
Sannan ke cewa faqad waqa'a dhalika fi hadhihi al-umma, kuma abin takaici wannan ya afku a cikin wannan al'umma, watan kenan abin da ake ji musu tsoro din ya afku.
Mm. Mm. Na'am, na rarrabuwa ɗin kenan.
Shine a ganin faftaraqu ala 73 firqa, kica sun rabu zuwa ga firqa 73.
73. Na'am.
Ka gani bayan manzo kenan sallallahu alaihi wa sallam, sannan tanabbu'in da annabi yakan cewa al'umma shi za ta rarrabu, wannan abin ya zo ya haƙaƙa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ka gani wa minha firqatun najiya ila aljanna, cikin wannan firqa ɗin 73 ɗaya ce za ta zamanto kenan firqatun najiya.
Allahu akbar. Mm. Na'am. Mm. Mm. Firqatun najiya. Na'am.
Sannan kuma musallama minan nar, ita ce kuma za ta kuɓuta daga ainihin watan wuta.
Mm.
Sannan yake cewa su wannan firqat, wannan firqa ɗin wadda za ta tsira ta kuɓuta daga wuta wacce ce? Wa humul ladzina ala ma kana alaihi Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa ashabuhu. To su ne waɗanda suka kasance kenan akan abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam da sahabban shi suka kasance a kai. Wannan mun taɓa ishara lokacin muna bayani game da abin da ya shafi firqatun najiya akan cewa hadisin da yake nuna ma ana alaihi wa ashabi ya nuna kenan shi bai yiwa a jarrada sahabbai daga manzo, misali a ce kawai abin da sahabbai suke a kai ba tare da an gabatar da manzo ya gabatar da kanshi tukunna sannan sahabban shi, wanda ya nuna kenan su sahabban in suna akan abin da annabi yake a kai sallallahu alaihi wa sallam, to shi ba shakka zai zamanto kenan suna tsira.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda duk wanda yake kan abin da annabi yake a kai kenan zai tsira.
Mm. Zai tsira tabbas.
To hakan duk wanda ya riko da abin da annabi da sahabban suke a kai shi ma zai tsira. To saboda haka zai zamanto kenan ba munafata da bayanan da muka yi na cewa firqatun najiya misali su ne misali mabiya tafarki na makaranta na iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam, sakamakon su ne waɗanda suka yi riko da wannan wasiya na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma shi ne misdaƙin abin da shi yake a kai da shi da sahabban shi.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am akramakumullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Mhm.
Saboda bidarajatul ula su sahabban shi su ne waɗanda yake umarni da ga yanda za su kasance a bayan shi, ga waɗanda za su bi a bayan shi.
Mm. Mm. A bayan shi, na'am.
Saboda haka duk wanda ya imtisali da wannan yana kan hanyar annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma yana cikin firqatun najiya.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To wannan bayan na malamin sunna wanda ya nuna kenan dukkan wanda suke kira zuwa ga rarraba kan musulmi yanzu kuma suna kiran kansu Ahlus sunna, to ya ina suka sa waɗannan bayanai na waɗannan maluma ɗin?
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ka gani?
Gaskiya ne. Tunda ya zama wasu yanzu kamar suna ɗauka cewa in ana magana haɗin kai a cikin addinin Musulunci, kamar wasu mutane wata ta'ifa su ne 'yan ɗan kaza ne, su ne suke magana akan haɗin kai.
Shi ne, ka gani?
Misali kamar a ce ko 'yan Shi'a ne, su ne za a ga suke ta ɓaɓatu akan a haɗa kai duk in ka je haɗin kai irin wannan.
Sosai.
Tare da cewa kuma gashi malamai wanda suke na ɓangaren Ahlus Sunna manya-manya suna batu akan batun haɗin kai.
Na'am. Haka kenan ba wani al'amari ba ne wanda za a ce wata firka ta keɓanta da shi ko kuma a ce ma wai shi ne alaman da ke nuna cewa ita ce firka kaza misali.
Mm. Wata firƙa ce, na'am. Mm. Eh.
Umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Umarni ne na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Manzo sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Saboda haka kuma hankali yana hukunta cewa al'umma ta haɗa kanta ta zama abu guda, musamman al'ummar da ta kasance kenan akan aƙida guda.
Mm. Mm. Mm.
Ina nufin kenan aƙidar musulunci.
Na'am. Na'am akramakumullah.
Ya zamanto sun zamanto abu guda wurin fuskantar maƙiyansu wanda su ba su bambanta tsakaninsu.
Mm. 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 Na'am.
A gani.
Na'am akramakumullah. Sannan akramakumullah, afwan malam, ba mun katse ku ba.
Sannan na'am. Na'am Allah.
Akwai wato wata tambaya da take zuwa haka a kaina ko kuma masu kallon mu, la'alla wani zai iya jin cewa to ana ta magana akan batun haɗin kai, haɗin kai na al'ummar musulmi.
Na'am. Na'am.
Wani sai ya dinga ɗauka cewa wataƙila ko shi rarrabuwar kan al'ummar musulmi ɗin dole ne sai an rabu. Musamman yanzu wani zai iya kallon kamar wannan hadisin da muka ambata, zai kafa dalili da shi, zai ce to ai annabi ma ya riga ya faɗa cewa al'ummar musulmi dole za su rabu.
Na'am.
Wataƙila ma wani ya kawo aya ya ce ai dole ne za su rabu. To shi kuma wannan malam zai yi kyau a samu yanayi sai a ɗan yi mana bayani ko da a wani zaman ne sai ya zama masu kallon mu sun abin nan.
Insha Allah a cikin wannan zaman ma za mu ishara kan shi insha Allah, tunda mun kawo ƙarshen wannan bayanin aya, wannan aya ɗin ta i'tisam.
Na'am, na'am akramakumullah.
Hakikatan bayani wanda zai wannan hadisin da muka kawo shi ma lokacin da muka zo da wannan hadisin muna bayanin firqatun mun ishara kan wannan, kan cewa kan mutane su ɗauka kan cewa wannan bayanin labarin da annabi ya ba da kan cewa sallallahu alaihi wa sallam kan cewa al'ummar shi a bayan shi za ta rarrabu ya zuwa ga waɗannan firak ɗin.
Mm. Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Mm.
Kada a ɗauka kan cewa kawai wannan al'umma ɗin an ƙaddara mata ne, ya zamanto wani ƙadarin wanda yake mahtum, wanda yake la mahalatan sai ya afku.
Mm. Wata na'am, wani al'amari ne hatimi dole sai ya zama. Na'am.
Ba haka al'amarin yake ba.
Na'am.
Saboda idan zai ya zamanto haka to zai zamanto kenan an ƙwace ma al'umma ikhtiyar ɗinta, ba ta da zaɓi.
Mm, mm. Zai zama ba su da zaɓi kenan. Na'am.
Wannan kuma ya saɓa ma ƙa'ida na taklifi da kuma ƙa'ida na sakamako na abin da ya shahi sawabu da iqabu.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kenan zai zamanto duk shine yawa.
Da ƙa'idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya saɓa mai wannan.
Saboda haka zamanto duk wanda ya wanda duk waɗanda suka rarrabu akan asasan ikhtiyarin kansu ne suka rabu.
Na'am. Na'am akramakumullah. Mhm.
Ba akan asasan
Mhm.
ainihin watan Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ƙaddara musu wannan, kuma tunda azaba ne mu zai musu azaba akan shi ba, la mahalatan duk wanda ya raba kan al'ummar musulmi zai fuskanci azaba na Allah subhanahu wa ta'ala ran kiyama.
Na'am. Mm, mm, mm. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am. Mm.
Kenan bai yiwa Allah ta'ala ya ƙaddara masa wannan kuma ya masa azaba a kai.
Mm. Na'am.
Wannan ya sa ma adalci na Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Dan wa'annan ya zama wanda suka rarrabu ɗin nan da zaɓin kansu ne.
Da zaɓin kansu ne shine galiban kuma za ka samu cewa kawai manafi ne shaksiya ko masalih shaksiya suna da amfanin da suke samu na ƙashin kansu, bai da irtibati da maslahan musulunci da na musulmi.
Su suka ji suka gani suka zaɓa. Na'am. Mm. Na'am.
Akan wannan asasin suke assasa ƙungiya, su yaɗa ta, su raba kan musulmi saboda suna samun amfaninta.
Mm. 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 Su ɗora kuma wasu al'umma a kai.
Shine.
Wal iyazu billah.
Haka nan zai zamanto mutum baya da wani fa'ida da zai samu ran ƙiyama, wani lada da zai samu ran ƙiyama sakamakon abin da ya aikata na raba kan al'ummar musulmi.
Mm. Na'am akramakumullah. Na'am.
Kuma ba zai tuhumi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ka ƙaddara mini wannan kuma za ka mini azaba.
Mm. Gaskiya ne.
Har zamanto kenan ya sa alaman tambaya ga adalcin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Allah ta'ala bai zalunci.
Mm.
To wannan shi i'tisamin nan guda biyu ne, nau'i guda biyu ne.
Na'am akramakumullah.
Ko i'tisami da Allah subhanahu wa ta'ala, akwai kuma i'tisami da hablillah, igiya na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suka zo cikin ayoyi daban.
Mm. Na'am.
Wannan aya cikin Ali Imran ta 103, kuma aya ta Suratul Hajj ta 78.
Na'am.
Cewa atasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir.
Na'am.
Bai saba ma i'tisami da hablillah ba saboda wasila ne. To wani lokaci i'tisami da Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto kenan ba tare da ainihin watan wasila ba.
Mm. Mm.
Zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ka yarda da shi, ka yi i'tisami da shi, ka yi sika da shi, ka yi riko da shi, ka dogara da shi.
Mm. Na'am akramakumullah.
To ba shakka wannan zai zamanto kenan shi Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya jibinci al'amuranka kuma ya taimake ka saboda shi ne majibincin al'amuranka.
Mm. Na'am.
Kuma riko da hablullah zai zamanto kenan shi hablullah yana da masadik wanda kuma dukkan hanyoyi ne wanda suke kaiwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Zai zamanto Alkur'ani ko sunnan manzo ko musulunci Ko wani daga cikin imami daga cikin a'imma, wasiyi daga cikin ausiya, duk masadik ne wanda zai zamanto kenan na hablullah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihimussalam. Na'am. Wanda duka dai suna kaiwa ga Allah ne, suna haɗa mutum bawa ga Allah ne.
Shine suna haɗa kan musulmi kuma suna kai su ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Kaya kenan shi duk abin da zai haɗa kan musulmi shine abin da Allah ta'ala ya ce a yi riko da shi.
Na'am.
Za mu gani nan gaba misali in muka mun yi bayani kan hadisu saqalain, kan cewa hadisu saqalain yana daga cikin masadik kuma mafi atammil masadik na ainihin watan hablillah.
Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riko da saqalain to wannan ba zai ɓace ba hal abada.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Wanda ya nuna kenan su da Alkur'ani kitab Allah wa itrati ahla baiti. Wanda ya nuna kenan ɓangaren Shi'a da Sunna don sun rawaito wannan hadisan kuma sun inganta su. Wanda ya nuna kenan riko da Alkur'ani da Ahlul Bait, riko da thaqalain babban misdaki ne na ainihin wato riko da igiyan Allah subhanahu wataala, wanda kuma shine zai haɗa al'umma.
Alaihimussalam. Na'am. Subhanahu wa ta'ala.
Idan al'umma ta haɗu akan wannan, to ba shakka zai zamanto kenan wannan al'umma ta kai zuwa ga Allah subhanahu wataala kuma ta nisanta da rarraba.
Na'am. Na'am.
To kuma tana yawa wani iskal kan cewa to su ba misali su ya aka yi su 'yan Shi'an sun yi riko da sakalain, amma su ma ga su firka ne daban-daban, ga sunan barkatai.
Na'am. Ga sofiyar ne.
Ya gani?
Sosai.
To shine kan cewa shi ba wai wani abu ne wanda zai zamanto kenan automatiquement idan ya zamanto ka yi riko da Alkur'ani kawai shi kenan da Ahlul Bait sai zamanto kawai shi kenan kanku ya haɗu.
Na'am. Gaskiya ne malam. Na'am.
Kada mu manta da bayan da shi Alkur'ani na aji tsoron Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
Yana da daur sosan gaske, wanda wani zai iya zamanto ya yi riko da thaqalain amma kuma yana da son rai tare da shi, yana son shugabanci, yana son duniya.
Yana taka rawar gani shi ma. Tsoron Allah ɗin nan. Ayya.
Kuma mafi yawan firak sun asasu akan wannan asasan ne. Don wata firka wadda za ga an bincika an assasa wadda ta saba ma firka ta firqatun najiya, za ka samu asasanta saboda shugabanci ne, son shugabanci ne da kuma son abin duniya kan wannan ake.
Na'am. Da son duniya.
Wannan kuma ya sa a matakawa kenan ba za a kai ga natija ba.
Na'am. Gaskiya ne malam.
Saboda haka ko da mutum ya yi riko da thaqalain in dai ya zamanto shi ta cikin shi bai gyaru ba, to yana iya hita daban, ya zamanto ya tsaya gaban ma sakalain kin ma ya muwajahan su, saboda yana ganin sun shiga tsakanin shi da hadafin shi da maslahan shi.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Kuma ko da malam, ko da ƙungiyar su wace ce kenan.
Shine kuma ƙungiyar wasu ne.
Duk yadda ake kallon su a matsayin cewa mutane ne waɗanda suke na gaba gaba ko kaza da sauransu.
Shine. Na'am.
Wannan baya amfanarwa inda ya kasance ba tsoron Allah to za a kauce wa hanya.
Shine za a kauce ma hanya.
Na'am, akramakumullah.
To wannan lazim kenan ya zamanto mutum ya kiyaye, kuma kowane musulmi ya zamanto ya kiyaye wannan wazifa ne akan dukkan ainihin watan musulmi.
An kiyaye ƙwarai. Al'ummar musulmi. Na'am.
Su kula da tarbiyyan kansu, su kula da mushahadan kansu, su yi muraƙaba ganin cewa ba a samu matsala ba ta ɓangaren su. Wato idan ya zamanto kowane musulmi ya wazzafa ma kanshi kan cewa shi ba zai yi wani aiki ba wanda zai kai ya zuwa ga raba kan musulmi, to zai zamanto kenan kuma shi kowane musulmi ya ce shi yana fifita maslahan musulunci akan maslahan shi, to shi kenan an samu mahuta.
Na'am. Na'am. Kan maslaharsa. Na'am.
Zai zamanto kenan kowa ya zama zai riƙa ganin cewa in dai musulmi ne to ɗan uwansa ne.
Gaskiya ne. Ɗan uwansa ne. Na'am.
Saboda haka ba zai zalunce shi ba, ba zai ci mutuncin shi ba, ba zai ci dukiyan shi ba ba tare da haƙƙi ba, ba zai zalunce shi ba, a gani ba zai taimake wani ba a kan shi, a gani sannan wani abu ba zai same shi na baƙin ciki ba, ya yi dariya ya ji daɗi.
Na'am. Gaskiya ne.
A gani duk abu yana koma zuwa ga shi ne, ka gani duk abu yana koma zuwa ga su zukatan musulmi.
Ko ya ce ma Allah ya ƙara. Na'am.
Hakikatan menene suke ji a zukatansu, sannan kuma ya suke kallon ainihin watan 'yan uwansu musulmi.
Na'am, akramakumullah.
To kuma duk yana koma ma imtisal da umarnin Allah subhanahu wataala. Idan ya zamanto hadafin mutum Allah ne, waƙa ne, yana neman yardan Allah subhanahu wataala, to zai aiki da umarnin Allah subhanahu wataala.
Na'am, akramakumullah.
Kuma Allah ta'ala ya bayani ta yaya za a kai ga wannan ainihin watan hadafin.
Gaskiya ne malam. Na'am, akramakumullah.
Sannan kun ishara kan cewa wannan hadisan da ma wasu hadisai wanda mun ishara kan cewa zaman da ya wuce bayani ya kawo mu akan za mu ishara.
Na'am, akramakumullah.
Ɓangaren abin da ya shafi sauran ayoyi, misali ana iya ganin
Mm. Ayoyin da suke nuni cewa dama za a samu saɓani a tsakanin al'umma.
kamar ayoyin zahiransu yana nuna shine bayan da za a zamanto an kauce ma
Mm. Na'am, na'am.
ainihin watan saɓani da kuma ikhtilafi da rarrabuwa.
Saɓani. Na'am. Mm. Na'am akramakumullah.
To saboda haka zai zamanto kenan mahangan Alkur'ani game da abin da ya shafi haɗe kan musulmi zai zamanto kenan kamar ana fuskantar kenan maganganu daban-daban kenan.
Mm. Mhm.
Mutum zai wannan tambayan zai iya bijirawa, kuma mun san cewa bayan da za a yi a cikin Alkur'ani ya zamanto an samu maganganu da suke karo da junansu.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ba za a samu ba.
Ka gani?
Na'am.
Alkur'ani ya nuna cewa da wannan Alkur'anin ba daga Allah subhanahu wa ta'ala ba ne, walau kana min indi ghairillah lawajadu fi ikhtilafan kathira.
Mm. Na'am.
Da an samu ikhtilafi mai yawa cikin da ya zamanto ba daga Allah subhanahu wa ta'ala ba ne.
Na'am. Mm. Na'am.
So tabi'an abin da zai hito daga wani wuri wanda yake babu isma, to zai zamanto kenan ba za a rasa saɓani ba da kuma tanakudat da sauransu. Amma Alkur'ani masum ne kuma daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya hito.
Mm. Na'am. Na'am.
To Allah ta'ala ne yana ishara cikin suratu Hud ko na cewa wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
Bai yiwa ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da alƙarya saboda ainihin watan zalunci, alhali mutanenta ainihin watan suna ainihin watan islahi, suna yin gyara.
Mm. A tsakaninsu.
Hagan wanda ya nuna kenan bayan da za a yi zamanto asasan baya daga cikin sha'ani na Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto ya halakar da wasu mutane akan asasan zalunci.
Mm. Na'am.
Duk abin da Allah ta'ala zai yi akan asasan adalci ne, Allah ta'ala bai zalunci.
Adalci ne. Na'am. Gaskiya ne.
Amma Allah ta'ala zai halakar da su amma dalilin zaluncin da suke yi, kuma suna zaluntan kansu ta hanyar shirk ko ƙaryata annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma ta hanyar sabo.
Mm. Mm.
Saboda haka zai zamanto kenan wannan saɓanin ainihin watan sunna ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba zai halakar da wata al'umma ba akan asasin
Mm. Mm. Zalunci.
zalunci ba.
Mm.
Sai ta zamanto kenan tana yin zalunci zai halakar da ita.
Mm. Gaskiya ne.
Akwai ana cewa shi mulki yana wanzuwa saboda adalci, wannan saboda adalci, amma ba zai wanzu ba saboda ainihin watan zalunci.
Mm. Mm. Na'am. Mhm.
Ko da ko shi wannan mulkin na kahuri ne, ko da misali hukuma ne na kahurai, inda suna adalci za ta wanzu.
Na'am. Mm. Mm. Za ta wanzu. Na'am.
Amma ko da hukuma ta musulmi ne, inda suna zalunci ba ta wanzu ba. To saboda Allah subhanahu wa ta'ala akan asasan adalci yake yin komai.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba da za a jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala zalunci.
Mm.
Inna Allah la yazlimu mithqala dharra.
La yazlimu mithqala dharra. Na'am.
Sannan yake cewa walau sha'a rabbuk.
Mm.
Ka gani?
Na'am.
Ka aya ta nan ta 118.
Mm. Cikin suratu Hud ko?
Walau sha'a rabbuka yawwa la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan.
Na'am.
Sai ce wala yazaluna mukhtalifin.
Na'am.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya so da zai sanya mutane gaba ɗaya zamanto kenan al'umma guda.
Na'am.
Ya zamanto kenan su al'umma guda, shugabansu guda.
Mm. Mm.
Saboda haka zai zamanto kenan babu wani saɓani tsakaninsu.
Na'am.
Amma kuma sai yake cewa wala yazaluna mukhtalifin.
Gaskiya ne. Mhm.
Amma kuma ba su gushe ba suna ainihin watan saba da junansu.
Mm. Masu saɓani a tsakanin. Na'am.
Illa man rahima rabbuk.
Mm.
Sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma, sai wanda Ubangijinka ya ma rahama. Sai ce walidhalika khalaqahum.
Yawa rahama. Khalaqahum. Na'am.
A gani? Kuma saboda wannan ne akan wannan asasan ne ya halicce su.
Mm. Na'am.
Wa tammat kalimatu rabbika la'amla'anna jahannama minan jinnati wan nasi ajma'in.
Ajma'in.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya cika ainihin watan jahannama daga aljanu da kuma mutane baki ɗaya.
Mm. Mm. Na'am. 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 Kaga malam, wannan zahirinta tana nuni kamar da cewa dama saɓani abu ne zaunanne, Allah ya san da shi kuma ya san ma za a yi wannan saɓanin.
Wannan aya tana nuna kenan shine ahsantum ƙwaran gaske.
Na'am. Kamar wani al'amari ne hatmi ne misali.
Musamman mutane suna ganin cewa ai dama Allah ya ce sai ya cika jahannama.
Na'am. Eh, kenan ba wani kataɓus da mutum zai yi kenan misali.
Kenan sai shine saboda haka kenan sai an samu wanda za a cika jahannama ɗin da su la mahalatan.
Mm. Na'am.
To kaga nan wurin yana buƙatan bayani na ainihin watan Jabr da ikhtiyar zai zo cikin wannan mas'ala ɗin kan cewa shin Allah ta'ala ya ƙaddara ma mutane su saba da junansu kuma ba su gushe ba suna sabawa, kuma akan wannan asasan zai cika jahannama da su.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Na'am. Mm.
Ya kuma wannan zai kasance ya yi daidai da mas'ala na ainihin watan adalci na Allah subhanahu wa ta'ala?
Mm. Na'am.
A mutum zai tambaye kanshi.
Mm.
Ka gani? To saboda haka mutum yana buƙatar ya koma ga tafasir na malamai daban-daban ya gani menene suke cewa game da ainihin watan wannan aya ɗin.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
Me ma'anan wala yazaluna mukhtalifin?
Mm. Mukhtalifin, na'am.
Shi yana nufin
Tunda ka ga idan misali ya zama na cewa ita wannan aya, misali kamar yadda wasu za su yi tasawurinta ya tabbata hakan ne, to kenan ayoyin da muka ambata a baya zai zama kamar ta ruguje su kenan misali, wanda kuma ba zai yiwu ba.
shi ne ka gani?
Dole akwai wani bayani dole zai biyo baya.
Shi ne kamar kuma ya zamanto kenan Allah ta'ala
Mm. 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 Mm.
ya warware kanshi da kansa za a ce kenan.
So, magana biyu ta haɗu.
Shi ne kamar ya ce misali ku haɗa kanku, alhali ya riga ya ƙaddara cewa ba za ku haɗa kanku ba.
Eh, mm. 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 Na'am, eh, sosai.
Ya riga ya ƙaddara muku ikhtilafi, ya kuma zai umarce ku haɗa kanku?
Mm. Na'am, na'am. Mm.
A kenan kana umarni da wani abu wanda yake baiwa a haƙaƙar da shi saboda dama an riga an ƙaddara akasin shi.
Mm. Mm, mm, mm. An ƙaddara cewa na'am.
Wannan bayan da za a yi zamanto wani mai hankali ya yarda da wannan bayanin, balantana musulmi wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala, imani da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm, mm. Gaskiya ne. Wanda ya imani da Allah da ranar gaskiya ne. Kenan dai malam wannan yana buƙatan bayani sosai yadda zai warkar da mu daga wannan fita daga cikin wannan ma'anonin.
Shi ne sosan gaske. Shi ne. Saboda haka muna buƙatar mu koma ma bayan da za a yi mutum ya iso da matanin Alkur'ani da zahirin Alkur'ani, yana buƙatar ya koma ma tafasir ga me ma'anan ayoyi, musamman lokacin da yake ganin cewa akwai karo tsakanin ayoyi ɗin, yana buƙatar ya muraja'an bayanai na malamai ya gani.
Insha Allah. Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm. Mm. Ayoyin. Na'am.
Sai zamanto kenan ya iya warware wannan tunani ɗin.
Mm. Wannan matsala ɗin, na'am.
Ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala bayan da za a yi ƙaddara ma al'umma ikhtilafi kuma ya yi mata azaba akan wannan.
Mm, mm. Mm. Akan wannan, na'am.
Bayan da za a yi umarce ta da wani abu wanda shi ya san cewa ba zai yiwu ba.
Mm. Kasantuwarsa adali, na'am. Gaskiya ne malam.
Ka gani?
Mm.
Saboda haka zai zamanto wannan ya sa ma adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, ya sa ma hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. So, na'am.
Mutum mai hikima ba zai yi wannan abin ba, balantana Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Ba zai yi wannan aiki ba. Na'am, to akramakumullah.
To lokaci yana wannan halinsa.
Lokaci dai ya ƙara yi da za mu tafi hutu, mu dawo kuma a gaba ta ƙarshe insha Allahu ta'ala.
To insha Allah sai mun ɗora.
To malam Allah ya saka da alkhairi malam.
Insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci yayi da za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci, wanda idan mun dawo insha Allahu ta'ala za a buɗe layi na waya domin ku kirawo domin ba da taku gudunmawar a cikin wannan shirin ta fuskacin yin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani a cikin wannan shiri naku, ko kuma turo da saƙo ta namba na WhatsApp da ake badawa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To jama'a barkanmu da sake dawowa daga hutun wannan ƙanƙanin lokaci da muka je, kuma kamar yadda sanarwa ta gabata yanzu lokaci ne da za ku iya yin kira ku yi musharaka a cikin wannan shirin ko kuma ku turo da saƙo ta lambar da aka ba da. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To akramakumullah mun sake waiwayowa kafin la'alla mu sami kira.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi bayani kan cewa shi Alkur'ani mai girma muna buƙatar mu samu mahangan shi game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah.
Muna buƙatar mu yi muraja'an ayoyin Alkur'ani baki ɗayansu, sai zamanto kenan mun samu mahuta game da abin da ya shahi, mun samu kuma mahanga game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Mm.
Wato duk ayoyin da suka yi magana kan haɗin kan musulmi, kasancewansu abu guda da dunƙulewansu da kusantan junansu, muna buƙatar mu yi muraja'an su mu gani.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
Hakanan kuma wani ɓangare muna buƙatar mu yi muraja'an ayoyin da suke bayani game da abin da ya shahi ikhtilafin musulmi da kuma rarrabuwa. Saboda ɓangare guda biyu ne.
Mm. Mm. Saboda kada ya zama an bar baya da ƙura.
Ayoyi wanda suke umarni, yawwa, ayoyi da suke umarni da a haɗa kai da kuma ayoyi wanda suke hani da a rarrabu.
Mm. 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 Na'am.
Sannan kuma ayoyi wanda suke ishara kan cewa shi wannan saɓanin bayan da za a yi a kauce masa.
Mm. Mm. Na'am.
Allah ta'ala ya halicci mutane sun bambanta da juna.
Mm.
Shin wannan ikhtilafin wani irin ikhtilafi ne ake nufi?
Mm. Na'am. Tunda dama aya dai wadda ta yi magana akan rabuwa babu ita, cewa a rabu ba wannan.
Muna buƙatar mu yi muraja'a.
Shine,
Sai dai wadda ta yi magana akan cewa dama za a rabu ɗin, akwai yiwuwar dama rabuwa ɗin tabbas ce za ta faru a tsakanin al'umma.
shine. Wani lokaci ana magana akan ikhtilafi tsakanin mutane, ana kallon misali ɓangaren abin da ya shahi halittansu mutane.
Mm. Mm.
Misali
Na'am.
akwai ikhtilafi tsakaninsu ɓangaren abin da ya shahi halitta. Misali wannan namiji ne, wannan mace ce.
Mm. Mm. Na'am.
Za ka samu wannan launin shi baƙi ne, wannan fari ne, wanga wani launi na halitta.
Mhm. Mm. Saɓani na halitta kenan. Na'am.
Wannan misali gajere ne, wannan dogo ne, wannan ramamme ne, wannan mai jiki ne.
Mm. Mm.
Hakanan kuma ɓangaren abin da ya shahi harsuna, wanda shi Allah ta'ala ishara kan ikhtilafin alwan da alsina.
Na'am.
Saɓani wanda yake na abin da ya shahi harshen mutane da kuma launinsu, wanda Allah ta'ala ya itibarin shi aya ne daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Gaskiya ne.
Ba wani mi'yar ba ne wanda wani zai iya ya zamanto ya fifita akan wani albarkacin wannan.
Mm. Na'am.
Saboda haka zai zamanto kawai mi'yari wanda yake fifita mutane a gun Allah subhanahu wa ta'ala taqwa, kan muka bayani.
Na'am. Mm.
Cewa kawai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon tsoron Allahnka, gwargwadon kimanka da darajanka da matsayinka a gun Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Kuma ta wannan ne ake iya gane ka ɗara wane ko baka ɗara shi ba.
Mm.
Wanda ya yi taqwa saboda haka ya yi kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana da matsayi.
Na'am. Mm.
To qat'an kenan ikhtilafin da ake magana na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya samar akan a cikin mutane, ba wannan ikhtilafin ba ne ake magana wanda ya sha abin da ya shahi halittar mutane da abin da ya shahi jikinsu.
Mm. Na'am akramakumullah. Mhm.
Ba wannan ake magana. Wannan la mahalatan ya afku kuma akan asasin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma akan asasin aya daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. Na'am akramakumullah.
Saboda haka ma Allah subhanahu wa ta'ala bai ɗauke shi a matsayin ma'auni ba na ya zamanto ya yi taƙimin mutane da kuma tashkisin matsayinsu a gunsa.
Mhm. Mm. Akan wannan, na'am, akan wannan saɓantawar da suka yi na halitta a tsakaninsu.
Shine.
Na'am.
Hakanan kuma za ka iya samun saɓani na fahimta. Misali, wani yana da ainihin waton kaihin fahimta, wani fahimtan shi yana da rauni, wani yana da kaifin hadda, misali wani nashi yana da rauni.
Mm. Mm. Wani yana da rauni. Na'am.
Shine wani yana da talaka wurin magana da fasaha, wani baya da shi.
Mm. Na'am.
Duk wannan ikhtilafin duk ana iya samun shi. Wannan zai zamanto kenan. Da kuma saɓani na maharat wanda ake samu tsakanin ɗan adam.
Mm. Gaskiya ne.
Misali wani yana da mahara ta bayani, wani yana da mahara na ƙere-ƙere, ƙwarewa.
Mm. Ƙwarewa kenan ko malam. Na'am.
Saboda haka zai zamanto duk irin wannan ikhtilafat kan ana samu, ba zai zamanto ba.
Na'am.
Amma ikhtilafi wanda ake magana a nan game da abin da ya shahi kenan, abin da zai rarraba kan mutane, abin da zai zamanto ya rusa haɗin kansu, abin da zai zamanto kenan ya maida su ƙungiyoyi daban-daban, wanda zai zamanto kenan yana da alaƙa da abin da Allah ta'ala ya hani.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm.
To wannan zai zamanto kenan irin wannan ikhtilafin bayan da za ka yi ka jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sai dai zamanto asbab ɗin wannan ikhtilaf ɗin yana komawa zuwa ga su kan kansu mutane.
Mhm.
Su kan kansu suka zaɓi su raba kansu akan asasin son ransu ko akan asasin masalih ɗinsu na duniya.
Mm. Mm.
Sai zamanto kenan su raba kansu, amma ba su isa su jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala su ce ai haka Allah ya so.
Na'am. Ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Da ya zamanto kenan su sun kaman kenan su sun fita.
Mm. Na'am.
Me yasa mutum yake ƙoƙarin
Kaga malam ai ya zama akwai nau'i na zalunci ma lokacin da mutum ya kasance shi a kankin kansa ne, akan wata maslaha nashi ne da son zuciyar shi ya nemi ya saɓa wa 'yan uwansa kuma sai ya ce ai haka Allah ya so.
sai ce Allah haka, ka gani zai zamanto kenan akwai na zalunci.
Kaga
Kamar misali irin ka gani sai ce haka Allah ta'ala ya ƙaddara.
shi a kankin kanshi mutum ba ya yi zalunci. Na'am. Mm.
Wanzu irin da yawa daga cikin mafahimin da ake samu cikin al'amarin shugabanni azzalumai wanda suna yin zalunci, kuma mutane sun tabbatar da suna zalunci, amma su wannan azzalumai za su ce to sai mutane su yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara.
Na'am akramakumullah. Eh. Mm.
Dama su ɗin nan haka Allah ta'ala ya ƙaddara za su riƙe ragaman al'amura kuma za su yi abin da za su yi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka bayan da mutane suka iya, su ɗin nan ƙaddara ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Na'am.
To kaga kuma ta wani ɓangare zai zamanto sun dan kafar da mutane, sun lizamta masu biyayya gare su ta kowane hali, kuma su haƙura akan wannan zalunci.
Mm. Gaskiya ne.
Kenan ba su tashi ba.
Mm.
Alhali al'amarin ba haka yake ba. Shi yasa da yawa daga cikin azzalumai sun yi istifada da wannan, musamman sarakunan Banu Umayya.
Ƙwarai.
Kuma sun yaɗa wannan saboda suna da hannu wurin yaɗa musulunci a sassan duniya daban-daban.
Na'am. Mm.
Saboda haka wannan fikiran ta rigaya a cikin ƙwaƙwalen mutane kan cewa duk abin da aka gani kawai haka Allah ya ƙaddara.
Mm. Haka Allah ya ƙaddara.
To duk wani mummunan yanayi wanda mutane suke ciki shine shi ya ce haka Allah ya ƙaddara.
Mm. Su ma sun yi saiɗara a kan mutane. Kawai haka Allah ya ƙaddara. Na'am.
Misali muna iya ganin cewa mas'aloli wanda al'amura wanda ba su kai ba su kawo ba na al'umma wanda suke suna daga cikin buƙatun al'umma ne, amma shugabanni ba su iya warwarewa, sai a ce haka Allah ya ƙaddara.
Na'am. Mm. Haka Allah ya ƙaddara.
Misali shugabanni ba su iya su waffara hanyoyi na mota wanda suke lahiyayyu ta yanda zai zamanto rayukan al'umma sun aminta, sai a ce haka Allah ya ƙaddara.
Mm. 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 Sun aminta. Ƙwarai. Mm.
Ba su iya samar da,
Haka malam, wannan wane irin tauhidi ne.
ka gani, ci kawai ma'ana kenan kawai a haƙura. Watan kenan ba wani yunƙuri da za a yi na ganin cewa an canza wannan yanayin.
Mm. Mm. An canja wannan yanayin ƙwarai.
Kaga kenan kawai makami ne na kwantar da mutane, a hana su neman haƙƙinsu, a hana su canza mummunan yanayin da suka samu a kai, suka samu gan.
Mm. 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 Kuma a ci gaba da zaluntar su.
Kuma sai zamanto kenan sai a ce to shi wanda yake wannan abin na zalunci shi ba ma laifin shi ba ne.
Mm.
Haka Allah ya ƙaddara.
Na'am.
Kenan abin kenan su sun fita sai a jingina ma Allah ta'ala.
Mm. Su kenan yana nuna ba su da wani laifi kenan.
Shi ne. Shi kuma Allah saboda ka dama sun fassara ayoyin Alkur'ani yanda suke so wanda zai daidai, sun ce shi la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun.
Mm.
Kuma shi fa'alun lima yuridu ne.
Na'am. Lima yurid.
Saboda haka baka da ja.
Mm.
Indai an ce Allah ne to shi kenan.
Shi kenan. Ƙwarai.
To kaga akwai abin da ke nuna kenan al'umma tana da raunin fahimta na addini, kuma su azzalumai sun yi istiglalin wannan raunin fahimta kuma suna cin karensu ba babbaka.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm. Mm. Akwai kuskure kenan za a iya cewa a cikin fahimta malam.
Sosan gaske. Hakanan matsalan wuta ce, misali hukumomi ba su iya su waffara wuta na lantarki wanda al'umma za ta yi amfani da shi.
Mm. Na'am. Mm.
Kenan me suke yi?
Me suke yi? Mm.
Hakanan ba su iya su waffara abin da ya shafi ruwan sha, tsaftataccen ruwan sha ba su iya su waffara, me suke yi?
Mm. Mm. Gaskiya ne malam.
Wannan ababe ne wanda bai kamata a ce ba.
In ka je batun asibiti da sauransu duka wannan.
To ka gani, ya kamata a ce ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya don an wuce wannan.
Mm. Mm.
To amma yanzu mu wasu nahiyoyinmu kamar su ne mas'aloli na farko wanda mutane suke nema a samu musu aƙalla ba sun kasa.
Ƙwarai. Suke neman mafita a kansu. Ƙwarai.
Ya zamanto ma da shi ne yanzu ake kamfe na ainihin watan neman takara da sauransu.
Mm.
Alhali lazim ne kuma ba hukumar da za ta zo ta samar da wannan.
Na'am.
Kamar shekaru da shekarun kaɗuwa tun bayan samun 'yancin kai zuwa yanzu, don hukumar da ta zo wane ne ya warware wannan matsala ɗin?
Na'am. Kowa kuma in ya zo ita a kai yake magana.
Kuma akan wannan yake. Kuma su ce kuma haka Allah ta'ala ya ƙaddara. Sai ka ce Allah ta'ala ya ƙaddara ma al'umma wahala da baƙin ciki har zuwa mutuwanta.
Mm-mm. Mm. Na'am. Mm.
Mun sai a jingina wannan abin ga addini.
Na'am.
Kenan irin wannan al'umman bayan da za a yi zamanto a take haƙƙinta ta ce ba ta yadda ba.
Na'am.
Shi haka Allah ya ƙaddara. Bayan da za a yi zamanto wannan al'umma ta nema ma kanta canji, kullum tana jiran wani ne zai zo ya yi.
Mm. Wanne zai zo ya canja mata.
Kuma ba wani wanda zai zo ya yi wannan.
Gaskiya ne.
Allah ba zai turo mala'iku ba.
Mm.
Hakanan kuma ba abin da su mutane in sun so su canza Allah ta'ala zai dafa musu.
Mm. Ƙwarai.
Amma in ba su so su canza ba kuma zai zamanto sun zauna.
Mm.
To wannan al'amarin yana da irtibati da bayaninmu na ganin cewa misali bahasin iradan mutum da kuma ikhtiyar ɗin shi mas'ala ce mai muhimmanci sosan gaske a bahasin aƙida.
Mm. Na'am akramakumullah. Na'am. Mm. Na'am akramakumullah.
Wanda kuma da yawa waɗanda suka yi ƙoƙarin cewa shi ɗan adam, shi mutum baya da wani ikhtiyar kuma baya da wani irada, haka Allah ya halicce shi kawai ya ƙaddara masa rayuwar shi kawai yana ta tafiya duk yanda ya ganta kawai haka ce.
Mm. Mm. Bai da wani zaɓi a kankin kansa. Na'am, na'am. Mm.
To wannan zai zamanto kenan an sa adalcin Allah subhanahu wa ta'ala an sa shi ƙarƙashin alaman tambaya.
Mm. Mm, gaskiya ne an sa mai ayar tambaya.
A sama aman kaga kenan zai zamanto Allah subhanahu wa ta'ala a nan wurin ya zai ƙaddara ma mutum hanya na zuwa wuta kuma ya masa azaba.
Mm. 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 Mm.
Gaskiya ne akramakumullah.
Hakan ya Allah ta'ala zai kaddara mutum wahala kuma ya ce masa ya kamata ya canza.
Ya canza, na'am.
Ya san ba zai yi wa can. Kamar misali yaro ƙarami ne wanda yake misali ba a jima da haihuwansa ba kuma ka ce masa misali ya tashi ya zauna, bai iya zama.
Na'am akramakumullah. Ya tashi ya zauna.
In za ka mai azaba akan wannan ka zalunce shi.
Eh, gaskiya ne malam.
Yana Allah subhanahu wa ta'ala yana ma mutane hisabi ne akan asasan ƙuduran da ya ba su,
Akan abin da ba za su iya ba kenan.
akan abin da ba su iya ba, wannan ba zai musu uquba ba. Shi yasa duk taklifi dole zai zamanto kenan bayan hankali da balaga ana lissafin ƙudura, istita'a.
Mm. Na'am.
Ya zamanto kenan kana da ƙuduran yin abin da aka umarce ka da shi. Idan zamanto baka da wannan ƙudura kuma aka umarce ka, to in ka kasa yi kuma aka maka azaba zai zamanto ba a maka adalci ba.
Mm.
Ma Allah ba zai yi wannan abin ba.
Na'am.
To su kamar haka suke son su ce kan cewa misali wala yazaluna mukhtalifin, kenan Allah ne ya ce ai dama duk yanda aka yi sai an rarrabu.
Mm. Mm. La mahala ne kawai dama sai an rarrabu.
To akwai wata matsala na wurin idan Allah ta'ala ce wala yazaluna mukhtalifin, mutane ba su gushe ba suna saba da junansu.
Na'am akramakumullah. Suna saɓani. Na'am.
Shi yana nun ƙaharan, ƙasran, jabran, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tilasta al'umma dole ya zamanto akwai ikhtilafi na addini, tunda shine bahasin nan ne yake ba ɓangaren abin da ya sha ikhtilafi na abin nan na halitta ba ko sauran al'amura.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah.
Ko kuma Allah yana bayanin cewa mutane saboda mummunan ikhtiyarinsu
Mm.
sun zaɓi su rarrabu, saboda haka ba za su gushe ba haka nan akan asasin mummunan ikhtiyarin da suka yi, ba akan asasin shi Allah ba ne ya jarraba ya dankara musu wannan ikhtilafin, ya zamanto ko da ba su so sai sun saba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ya tilasta su akan haka.
Su mutane abin da suke wasu abin da suke ƙoƙarin su yi ishara su ce wannan ayoyin suna ishara akan su kamar wannan ne, kan cewa kamar wani abu ne wanda yake ba ka iya ka canza shi, haka Allah ya kaddara shi, saboda haka sai ya kasance haka nan, kuma kai baka da wani zaɓi.
Mm. Ba ka iya guje masa. Na'am, na'am. Mm. Ko kana so ko ba ka so dole ya kasance.
Alhali Allah ta'ala bai son wannan ikhtilafin, bai son wannan ikhtilafin.
Na'am.
Ya aka misali ya tilasta mutane a kai.
Na'am. Na'am akramakumullah.
To kenan dole za mu je mu yi binciken tafasir mu ga abin da malamai na tafsiri suka bayyana.
Mm. Na'am.
Ɓangarori guda biyun duka mu gani menene suke bayani game da ainihin watan wannan aya.
Mm. Na'am.
A gani?
Tunda dama malam wani lokacin ka kamar irin fahimta wanda wasu mutane suke ɗauka, za ka ga fahimta ce wadda take khati'a, ma'ana kuskure ne a cikinta. Ta yadda mutum kawai zai ɗauki zahirin Alƙur'ani ya ce kawai zai kalle shi, zai duba shi, zai zama mai shine hujja, shine dalili. Ba tare da ya koma ya ga misali wannan ayar yaushe ta sauka misali, me dalilin saukarta misali, ko kuma akan masuwa take magana, me dalilin da ya sa aka yi magana a kai da sauransu.
Shi ne ba. Na'am. Sosai.
To kaga irin wannan, irin wanda za ka suke tasawurin cewa to ai zai yiwu ya zama na cewa akwai kamar tanakudi a cikin magana, wanda wal iyazu billah ba zai yiwu ya zama tanakudi ba.
Shi ne. A gani?
To ya yiwuwa irin wannan ne.
Sosan gaske.
Na'am.
To dole yana buƙatar mutum ya muraja'an tafasir ya gani.
Mm. Na'am akramakumullah.
Kuma za mu ban san muna da lokaci ba.
Na'am. To malam muna da kira akan layi insha Allah.
Na'am. So.
Na'am. Salamu alaikum. Na'am. To wannan kamar mun rasa shi, la'alla ko sa sake kira insha Allah.
Na'am.
Na'am akramakumullah.
Kamar idan za mu koma ma tafasir kan ɓangaren abin da ya shahi tafsiri na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma zuwa cikin tafsirin Al-Amthal fi tafsir Kitabillahi Al-Munzal, a mujalladi na 7 shahi na 99, ƙarƙashin wannan ayoyi guda biyu a cikin Suratu Hud aya ta 118 da 119.
Alaihimus salam. Na'am. Mm. Na'am. Na'am akramakumullah.
Ayatullah Makarim Shirazi hafizahullah ya zo da bayani game da abin da ya shahi wannan aya ɗin.
Na'am.
Kuma ya ishara zuwa ga ainihin watan waɗannan bayanan da muka yi game da abin da ya shahi iradan mutum da kuma ikhtiyarin shi, da mas'alan cewa mutum yana da ‘yanci ɓangaren abin da ya shahi zaɓi da irada.
Mm. Na'am. Mm.
Mutum hakikatan ba majbur ba ne, shi yana da damar ya zaɓi hanyar da yake so, yana da damar ya haɗa kai, yana da damar kuma ya rarraba.
Na'am.
Ya rarraba kai.
Shi da kansa.
Wato wannan al'umma tana iya ta haɗa kanta ta zama abu guda akan zaɓinta, in dai Allah ne hadafinta, mun neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala shine hadafinta.
Na'am.
Hakanan kuma tana iya ta rarraba kanta ta zamanto ƙungiya ƙungiya in dai ba Allah ba ne hadafinta, in dai zamanto masalih shakhsiya yake gabanta, za ta iya ta wannan.
Na'am.
Saboda haka kenan tana da wannan zaɓin.
Na'am.
Inda mutum zai iya zamanto yana da zaɓin ya zama musulmi ko ya zama kafiri misali.
Gaskiya ne malam.
Babu wani wannan musulmi zai ce a shi dama Allah ne ya tilasta shi ya zama musulmi shi yasa ya zama musulmi.
Na'am.
Ba wani kafirin da zai ce misali Allah ne ya tilasta shi ya zama kafiri shi yasa ya samu kanshi kafiri.
Shi ya sa ya zama kafiri.
Saboda haka mutane suna da wannan 'yanci na ainihin waton
Su zaɓi abin da suke ganin shi ne daidai a rayuwarsu.
su zaɓi abin da suke so kuma ko su bar misali abin da ainihin waton ba su so.
Na'am. Ba shi suke so ba.
Suna da wannan zaɓin.
Na'am.
To nan yana bayani kan cewa game da ainihin watan wannan aya da yana cewa taqulul aya walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin.
Na'am.
Yake cewa li alla yatasawwar ahadun minan nas anna ta'kid Allah wa israrahu ala ta'ati amrihi dalilun ala adami qudratihi ala an yaj'alahum fi sayrin wahidin wa manhajin wahidin.
Na'am, akramakumullah.
Yana cewa nan wurin mutum yana fahimta kan cewa Allah subhanahu wata'ala yana bayani game da abin da ya shahi ƙudurar shi da kuma abin da yake da iko a kan shi, kuma kan cewa babu wani wanda ya isa ya zamanto ya harraka saɓanin mashi'a da kuma irada ta Allah subhanahu wata'ala, saboda shi yake da ƙudura mutlaka.
Na'am. Na'am.
Babu wani abin da ya yi ƙaran Allah subhanahu wata'ala, babu kuma wani wanda ya gagara Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka abin da ya tashi yana son ya yi ba wani wanda zai hana. To shine abin da yake bani kan cewa walau sha'a rabbuk, da ubangijinka ya so, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da ya sanya mutane zamanto al'umma guda ƙarƙashin jagora guda kuma babu ikhtilafi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da ya so zai yi haka nan, ma'ana zai yi wannan jabran ya tilasta mutane ta yadda ba wani wanda zai iya ya zamanto ko da yana son ya saba ya iya sabawa.
A cikin ƙudurarsa akwai wannan zai iya yi.
Shine abin da yake ishara kan cewa wannan Allah ta'ala yana wannan bayani ne la'alla ya tasawwar ahadun minan nas.
Na'am. Na'am. To akramakumullah, ban sani ba ko duba da dai wannan ayan watakila dole zai zama maybe sai sati mai zuwa in Allah ya kai mu za a yi mana cikakken bayani sosai a kai.
Na'am. Na'am. Lokacin yayi ko? To khairan insha Allah.
Muna da wani malami a kan layi, watakila za mu ɗauke shi kafin mu ƙarƙare.
Na'am. To insha Allah. Madam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustafa.
Na'am, barkanku da wannan lokaci, da wa muke tare?
Lafiya lau, Malam Dawud.
Na'am, an yini lafiya.
Lafiya lau, kuna tare da Alhaji Abdullahi da Mafura.
Na'am, barkanku da wannan lokaci.
Ina kira babban bako na musamman, Malam Haruna Abdulsalam.
Na'am, malam yana jin saƙon gaisuwarku kuma yana
Masha Allah. Na godiya. Har ya gaida ku.
Na'am.
amsawa.
Alhamdulillah. Kuma da yayin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Allah shi kare gaba kuma a karɓi shaharar da suka shahada.
To alhamdulillah.
Ina gaida malam, ina godiya, a tashi lafiya, Allah saka da alheri.
Ilahi. Ilahi amin.
Na'am.
Allah ya girma ladanmu.
Amin ya rabbi. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, to wannan ta'aziyya ne da kuma saƙon gaisuwa zuwa gare mu.
Sosan gaske.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Hakikatan muna godiya sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya girma ladanmu ya ba mu haƙuri baki ɗaya.
To akramakumullahu, ga shi lokaci ya kawo kamar yadda muka ambata, watakila sai dai ya zama idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai ya zama mun shirya domin mu ji waɗannan bayanai dangane da bambancin da ke tsakanin waɗancan ayoyi da aka ambata da kuma wannan wadda take kamar a zahirinta ta saɓa musu amma kuma dai ba saɓawa ba ne.
To insha Allah. Allah ta'ala ya kai mu. Ilahi amin. Insha Allah. Na'am, na'am, na'am.
Insha Allahu ta'ala.
Insha Allah, Allah ta'ala amfana da mu. Allah ta'ala ya kai mu.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, akramakumullahu.
Insha Allah.
Allah ya mai da ku gida lafiya malam.
Ahsantum. Tare da ku insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi.
Insha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci yayi a cikin wannan shiri na Magada Annabawa, a inda a nan ne za mu dakata sai kuma in Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam da sauran ma'aikata da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.